Ka zo ka samu zunubin cutar da al'umma, zauna a gida kawai kai sallah. Kai ba wannan ba, da ka yi kwalliya ka shirya za ka je masallacin Juma'a, sai ka tuna ashe akwai Alhaji na ta'ala yana bin ka bashi, kuma Alhaji na ta'ala zai zo masallacin nan, ko ba mamaki ku haɗu, kuma in kuka haɗu zai ci kwalaka ka biya shi kuɗin shi, kai kuma wallahi baka da ko sisi. Me ya zafi? Malaman Malikiya suka ce an ɗauke maka, cire babbar rigar karate, yi sallaka a gida, ya fi maka sauƙi. Saboda rangwame irin na me? Irin na wato wannan addini da muke ciki. Allah mun gode maka da ka ba mu wannan addini mai sauƙi, wannan addini mai rangwame. A nan kusa duniya bata ga jarabawa irin jarabawa da ta faɗa ciki ba a halin yanzu. Allah ka ƙara tsare muka tsara al'ummar mu. Duk da cewa muna yi wa Allah maɗaukin sarki godiya, Allah ya taƙaita wannan musifa akan al'ummar musulmai a duniya baki ɗaya. Ba wai a Najeriya kawai ba, a duk duniya, hatta ƙasashen da annobar ta zama bala'i, al'umma musulmai da ke wa'annan ƙasashe Allah ya kawo musu abin da sauƙi. Allah da musulman da waɗanda ba musulman ba duka ya yi musu wannan bala'i da wannan musiba. Ba zan manta ba lokacin da wannan cuta ta COVID-19 ta fara fitowa a ƙasar China, a Wuhan. A daidai wannan lokaci da ni da shugaban ƙungiya na Najeriya baki ɗaya, Fadilatu Sheikh Imam Abdullahi Bala Lau, da Injiniya Ashir Baban Daidai, muna ƙasar Italy a wannan lokaci. Muna babban birnin Rome, capital na ƙasar Italy. Ran da za mu baro Italy zuwa Najeriya, za mu yi transit a Istanbul a Turkey, mu dawo Najeriya. A wannan rana muka ga 'yan China sun sa takunkumi a fuskarsu. Muke tambayin me yake faruwa. Muna tare da ambasadar Najeriya na Italy a wannan lokaci. Sai yake ce mana ai wata mura ce ta fito a ƙasar China take wahalar da su har ma tana kashe mutane. Shi yasa suke sa wannan takunkumi saboda kare kansu kar wani ya sa wani. Muka ce ai ko wannan mura bata kyauta ba. Ba ma san sunan ciwon a lokacin ba. Muka ce Allah ya ba su sauƙi. A ranar muka dawo Najeriya. Ba mu sati da dawowa Najeriya ba, musifa ta shiga ƙasar Italy. Sanda ta shigo, an ɗauke ta da wasa, musamman da yake su ma mutane ne masu addini. Kiristoci ne, su ma sun yarda da Ubangiji, sun yarda da Allah ke kawo ciwo, sun yarda da Allah ne mai ɗauke ciwo. Wannan imanin nasu ya taimaka wajen yin sakaci wajen ɗaukan mataki da wuri na a kukkulle ko'ina. Sai zamana ba a ɗauki mataki na riƙo da asbab ba, wanda ana buƙatar tauhidi a haɗa shi da me? A haɗa shi kuma da al'akzu bil asbab. Da bala'in ya shigo, sanda suka ankara da shi, suka ɗauki matakin kukkulle ƙasarsu, kar masu irin waɗannan ciwon su shigo ciki, an riga an makara. Tun mutum 100 na mutuwa a rana ɗaya, aka zo mutum 200 na mutuwa, mutum 300, sai da aka kai mutum 700 na mutuwa a rana ɗaya. Kamin a shawo kan abun, sai da aka kai mutum 800 na mutuwa a rana ɗaya. Banda Allah babu wanda ya san adadin mutanen da suka mutu. Sama da mutum 13,000 sun mutu a ƙasar Italy. Daidai sanda ake wannan fama, ƙasar America ita ma bata ɗauki abin da girma ba, ta ɗauke shi ƙaramin matsala ce. A watan February, likitoci da ƙwararru sun baiwa shugaban ƙasar America shawara a kulle ƙasar. Ya ce wannan matsala ce da bata shafe su ba. Wannan is just China virus. Matsala ce, virus ne da ya shafi kawai 'yan ƙasar China. Aka bar garuruwa musamman irin New York, gurin da al'ummar duniya ke shigowa garin. Duk duniya ba inda ake kasuwanci kamar yadda ake a wurin. Su suke da World Trade Center, wato cibiyar kasuwanci ta duniya gaba ɗaya. Duk inda mutum ya kashe dala a duniya, tax ɗin wannan dalan sai ya je New York. Majalisar Ɗinkin Duniya gaba ɗayanta a wurin take. Shi kansa shugaban ƙasar America ɗan garin ne. Investment nasa da dukiyarsa a garin ne. Ƙarshe aka bari ba a ɗauki mataki ba. Ana nan aka ji mutum ɗaya ya kamu, ana ƙoƙarin a ƙaryata.
Sai wani can shi ma ya kamu. Ana ƙoƙarin ya za a yi, can wani ya kamu. Kamin a ankara, ashe cutar ta riga ta bazu cikin al'umma ba a sani ba. Ya zuwa yanzu Amerika ta shiga bala'in da a tarihi ba taɓa ganin irin shi ba. Ya zuwa yau ɗin nan nake magana da ku, waɗanda suka mutu COVID-19 ta kashe Amerika sama da mutum 53,000. Yaƙin da suka yi na tekun Fasha, da yaƙin da suka yi da Afghanistan, da yaƙe-yaƙen da suka yi duka a wayannan shekaru, ba a kashe musu soja 20,000 ba. Amma COVID-19 ta kashe musu sama da mutum 53,000. Ba maganar ruguza tattalin arziki ake yi ba. Ko a wannan satin mutum miliyan 5.5 sun rasa aiki a ƙasar Amerika saboda bala'in wannan cuta da ta shiga cikin ƙasar. Har mu karan kanmu akwai mutanenmu da abin ya shafa. ‘Yan uwa wato da muke da'awa da su a can Amerika sun turo mu sunaye da hotunan wajen mutane guda biyar waɗanda na san su, mutane ne abokan aikinmu na da'awa, waɗanda Allah maɗaukin sarki ya karɓi rayuwarsu a wannan COVID-19. Allah ya ji kansu ya gafarta musu. A ciki har da limamin wani masallaci a nan New York wanda ake cewa masallacin 'yan ƙasa. La zuwa mu Amerika da shugaba Balalau, ni na ba da sallar Juma'a a wannan masallaci. Shi kansa limamin masallacin a wannan COVID-19 Allah maɗaukin sarki ya karɓi rayuwar shi. Haka wannan bala'i ya shiga Spain. Ya zuwa yanzu a Spain sama da mutum 21,000 sun mutu. Ba a maganan waɗanda suke kwanciyar suke fama da rashin lafiya. Haka ya shiga cikin ƙasar Ingila. Ya zuwa yanzu mutanen da suka mutu a Ingila sun kai sama da mutum 13,000. Haka abun ya shiga Faransa. Haka abun ya shiga. Ko a wannan sati ina magana da wani ɗan uwa daga Belgium, yake gaya mai yanzu haka a cikin garin Brussels in kaga ɗan adam yana yawo akan hanya, to jami'in tsaro ne ko kuma aikinsa rayuwar jama'a ta dogara ga wannan. Amma ba wai yana yawo ko yana zagayawa ba. Ko restaurant babu a buɗe a birnin Brussels gaba ɗaya shi. Da an ganka kana yawo a hanya za a kama ka, ana kama ka a wurin za a maka tara ta euro 250 ko kuma a wuce da kai. Bala'i ne da ya faɗo cikin ƙasashe. Hatta ƙasar Saudiya ita karan kanta yanzu akwai mutane sama da mutum 12,000 da suka kamu da wannan cutar. Akwai kuma mutane da suka kai wajen mutum 1,000 da kusan 300 zuwa yanzu inda Allah maɗaukin sarki ya karɓi rayuwarsu. Allah ya gafarta musu. Amma dai za mu ga cewa Allah ya kawo da sauƙi. Mu ma nan Najeriya duk da halin da muke ciki mu gode wa Allah, Allah ya kawo mana da sauƙi. Har ya zuwa yau abin da ake magana a Najeriya, waɗanda suka kamu da cutar mutum 1,337 su ne waɗanda suka kamu da cutar, wanda a cikinsu kuma 255 Allah ya ba su iko sun warke. Waɗanda suka mutu har yanzu ba su wuce mutum 50 ba a wannan ƙasar da muke ciki ta Najeriya. Na'am, adadi ne wannan mai yawa, a ce bayan Allah da suka kai wannan adadi sun sha wahala sun azabtu. Amma dai idan muka kwatanta da abin da ya faru a sauran ƙasashe waɗanda suke takama da ƙarfin tattalin arziki, suke takama da asibitoci, suke takama da likitoci, suke takama da malaman kimiyya, in mun kamu da rashin lafiya can muke gudu. Idan muka kalli bala'in da Allah ya jefa musu da halin da suka samu kansu a ciki, mu kuma da rauninmu muka kalli yadda Allah ya kawo mana sassauci da rangwame, albarkar bayin Allah da suke yin addu'a suna roƙon Allah, Allah ya kawo sauƙi, da bayin Allah masu tuba zuwa ga Allah, da bayin Allah masu istighfari suna neman gafara, da bayin Allah masu tausayawa marayu, da bayin Allah masu tausayawa gajiyayyu, da mata masu sa hijabi duk tsananin zafi za su sa hijabi saboda biyayya ga Allah. Sai mu gode wa Allah maɗaukin sarki, mu ƙara dawowa zuwa gare shi, mu kuma gane ba COVID-19 ce abun tsoro ba. Wane ne abun tsoro? Allah maɗaukin sarki shine abun tsoro. Ko mu gane babu abin da zai iya samun ka sai abin da Allah maɗaukin sarki hukunta zai same ka. Saboda haka riko da asbab na shawarwari na likitoci da gwamnatoci suka bayar abu ne da yake da muhimmanci ƙwarai da gaske. Ƙasashen da suka yi sakaci suka ƙi su yi amfani da wannan damar, mun ga irin bala'in da suka shiga ciki. Bai kamata shugabanninmu su bar mu a maimaita wannan kuskuren mu ma mu fada da wannan bala'in ba. Duk da cewa mu ma ɗin mun makara, domin sanda aka kulle Najeriya aka hana shigowa, da an kulle Najeriya sati 2 kamin wannan ranar, da da wuya a samu mai COVID-19 ko kwara ɗaya a Najeriya. Da yanzu duk kulle jihohin nan da ake yi da babu buƙatar shi. Ɗan makara da aka yi kawai na sati 2 ba a kulle.